Bismillahir Rahmanir Rahim. Kashi na biyu. Ɗan shirin da suka samu a tsakaninsu a wannan karon ya samu damar sanin duk iyalansu, don kuwa a baya ba su taɓa yarda ya san fuskokin matansu ba ma, balle adadin 'ya'yansu ba. Muhammad matansa biyu, uwar gidansa Wasila ɗiyar ƙanwar Gwaggo na da yara huɗu a lokacin. Babban shine Almustapha da ya ci sunan MD Sharif. Mahaifinsu suna kiransa da Sharif. Sai Mahir, Binta, Ishak da ƙaramin ciki da take kan laulayinsa. Wasila da yara ke kira Momi a gidan ba wani sanin Usman ta ba, amma ta mugun tsanarsa saboda huɗubar Gwaggo. Ƙinsa take tamkar ita ce ‘'yan uban nasa ba mijinta ba. A gefe tana matuƙar jin kishin yana rayuwa a ƙasar waje, a ganinta ko dai yaya ya fi su nasibin rayuwa. Ta shiga matuƙar takaicin ganin su Muhammad sun fara sakowa akan ƙin ɗan uwansu da suke yi. Da haka ta shirya sake haddasa sabuwar ƙiyayya a tsakaninsu kamar yadda Gwaggo ke ɗaura ta akan hanya. Sai amaryarsa Ubaida da suke kira Anti Amarya na da ciki tsoho, ita ma haihuwa yau ko gobe. Mace ce mai son jama'a da haƙuri, duk da ƙiyayyar iyayen miji take fuskanta da iskancin kishiya ta zama mai haƙuri da kawaici a gidan. Sai matar Abubakar Mariya da suke kira Mom, ita ma mace ce mai dattako da mutunci. Ba wani daɗin iyayen mijin nata take ji ba saboda Gwaggo ita ce ke juya mama. Ba ta son kowa ya farin ciki a gidan sai ɗiyar ‘yar uwarta, amma haka ta yi ta kawaici da shanye haɗa ta fitinar da aka dinga yi da uwar mijin tasu har Allah ya raba su lafiya da ita. Ita ma dai yaranta biyu duk maza, sai dai tana da ciki ɗan watanni 5. Umar dai ya ƙi aure, hasali ma ya zama fanɗararre a cikinsu sai addu'a. Tuni yana kudancin ƙasar, sai ya ga dama yake waiwayen Kano tun daga karatu. Su kansu ‘yan uwan ba a komai suke saka shi a lissafinsu ba. Rasuwar ma bai zo ba sai bayan kwana 7, duk daga mahaifiyarsa ce. Kamar yadda ‘yan uwansa suka gabatar masa iyalansu, shi ma haka ya gabatar da tasa matar a gare su. Kyakkyawar Bafillatana mai tarin ilimin zamani da na addini, ga tarbiyya da mutunta mutane. Babu laifin zaune babu na tsaye, Momi ta tsinci kanta da tsanar Humaira, wanda babu makawa kishi ne kawai da hassada ke cin ranta. Don kuwa ko ba a faɗa ba, Humaira ta fi su komai na rayuwa. Kasa biye ƙiyayyar ta ta yi ta dinga nuna ta ga Humaira da ta yi kamar ma bata fahimta ba. Dan mace ce da ta iya zama da mutane matuƙa, sai dai ko da wasa ta ƙi ba da fuskar da Momi ɗin za ta kawo mata raini. Rasuwar mama ya saka baƙin halin Gwaggo fitowa muraran ga su Muhammad. Don kuwa sun fahimci Gwaggo ita ce ke tunzura mahaifiyarsu aikata wasu abubuwan ashe. Duk da tana nuna ita ce uwa a gare su kamar da can. A yanzu hakan baya hana ta nuna musu bata haife su ba ko wani abu makamancin haka. Sannan a kullum burinta ta ga babu zaman lafiya tsakaninsu da 'yan uwansu biyu kacal da Allah ya ba su. Kai hatta lalacewar Umar sun fahimci Gwaggo na da kamasho, don kuwa dai shi da Muhammad su ne 'yan ɗakinta. A yanzu kuma Sharif ma a hannunta yake, yaron gaba ɗaya ya tashi a taɓare ga rashin kunya da rashin mutunci. A kullum cikin jibgar 'ya'yan anguwa yake da musu ƙwacen abu idan ya gani, gashi baya son karatu sam. Abubakar da yaran gidan suke kira da Abba ne ya fara nusar da yayan nasa Muhammad da suke kira Dadi abin da ke shirin faruwa. Yana tsoron su sake samun bara gurbi bayan Umar a zuri'arsu. Sannan ko ba komai, Sharif shine babba a 'ya'yansu, lalacewarsa na nufin rugujewar sauran ƙannensa. Sosai Dadi ya fahimci Abba, suka zauna shawarar matakin da za su ɗauka a kan yaransu. Duk da gida ɗaya suke da gwaggon, sashenta daban, ita ma inda suke zaune da mama kafin rasuwarta. Suna a wannan halin Usman ya zo Najeriya domin fara ginin wani fili da ya saya. A ganinsa ya kyautu ya mallaki muhalli a ƙasar haihuwarsa. Zuwan sai masa daɗi don ba su ɓoye masa komai game da halin da Sharif ke neman shiga ba a hannun Gwaggo. Ya jimanta al'amarin tare da sanar masu su bar komai a hannunsa, shi zai ɗauke Sharif ɗin ya koma hannunsa insha Allah. Ba ƙaramin farin ciki suka yi ba tare da ƙara ɗinkewa kamar komai bai faru a baya ba. Ganin da ya zo da niyyar yi a nesa da su sai suka hana hakan, suka tilasta shi zuwa ya gina filin da suka rage masa tare da ƙara masa da na cikin gidansu, kasancewar gidan nasu ƙato ne sosai. Kowace mace ma da fat ɗinta, ga kuma na Umar ma da babu kowa a ciki tunda ya ƙi zama. Dan da farko ma na Umar ɗin suka ce ya ɗauka ya ƙi. Cikin ƙanƙanin lokaci aka fara ginin da ya tada hankalin Gwaggo da Momi. Babu kunya suka tada rigimar ba su yarda ba, su su Dadi ma abin har mamaki ya dinga ba su. Dan sun rasa dalilin Gwaggo na son nisanta su da 'yan uwansu. Ba su bi ta kanta ba dan a lokacin ne ma suka nuna mata bore. A wajen Halima kawai ta samu goyon baya don ita dama sai a hankali ce. Wannan rigima bata kwanta ba kuma maganar komawar Sharif hannun Usman ta sake tasowa. Nan ma dai an sha ƙaramin yaƙi don Momi hauka ne kawai bata yi ba. Ɗanta zai koma hannun maƙiyanta.
Tsiya ta dinga zazzaga ma Usman har da masa goron haihuwa. Shi dai bai kula ta ba kamar yadda bai kula Gwaggo da Halima ba. Iyakaci ma idan suna abin nasu sai dai yayi murmushi. A gefe kuma bai fasa shirya ma Sharif tafiya ba. A lokacin da za su wuce dole sai sace su Sharif aka yi daga gidan ba tare da sanin Momi da Gwaggo ba. Dama ita Halima tana gidan aurenta ne zuwa take yi. Ita ma dai yaranta uku ne a yanzu, tana auren ɗan wan Gwaggon don ita ta haɗa. Humaira da Mimi sun yi farin cikin ganin Sharif, sai dai kuma san babu cikakkiyar tarbiyya ga yaron. Dan ba ƙaramin wahala da azabarsa suka sha ba, duk da kwata-kwata shekararsa 9 ne a duniya lokacin. Haka Rukayya ta ta juriyar ganin ta sauya tarbiyyarsa ita da Usman. Ba su bi ta kan zagi da wulaƙancin da Momi ke kira a waya ta musu ba, akan su da mata da ɗanta idan sun jawo shi su haifa nasu. Goron tana masu ciwo amma suka ta dannewa tunda sun san domin Allah za su yi ai da ɗan uwansu, tunda dai sun san ba za ta zo ta ƙwace sa ba. A hankali komai ya fara daidaita, Sharif ya fara natsuwa da son karatu. Ga kulawa yana samu da soyayya ga iyayen riƙonsa, shaƙuwa kuma mai nagarta ta gama shiga tsakaninsu. Ba shi da kamar Abi da Mami yanzu a duniya sai Anti Mimi da a koda yaushe yakan je gidanta ko don yaronta da ta haifa Su'ad. Su'ad. Sharif na da shekara 5 a wajensu Allah ya ba ma Mami ciki. Zo ka ga murna da farin ciki wajensu yayin da Momi ta shiga baƙin ciki don ta so a ce sun ƙare rayuwarsu ne babu haihuwa. Kuma har yanzu tana kan caccakar su akan su maido mata ɗanta. Su dai ba sa kula ta don ko ƙasar za su zo ba sa zuwa da shi ma. Mami ta share nan ciki har Allah ya sauke ta lafiya. Ta haifo ‘yarta mace. Momi da Gwaggo sun ɗan ji sassauci don a ganin su darajar mace bata kai ta namiji ba. Don haka suka shiga shige da fice gidan malamai kai har ma da bokaye akan wai a tsaida haihuwar Humaira. Abin dariya. Da ma ba su wahalar da kansu ba don iya abin da Allah ya rubuto a ƙaddarar bawa shi kaɗai ne rabon da zai samu ai dama. Ita dai bata ma san su ne ba, don kuwa da Allah ta dogara. Su Dadi ne kawai suka je Malaysia ganin gudan jinin ɗan uwansu. Duk da Gwaggo ta so bin su ganin ƙwaf suka ƙi. Yarinya ta ci sunan Juwairiya, mahaifiyarsu Abi kenan, amma suna mata alkunya da Anam, Blessing of God. Renon Anam ya dawo kamar a hannun Sharif ne, ba shi da damuwa a yanzu sai ta Anam. Da ya dawo makaranta tana hannunsa, bacci ne kawai ke raba su, shi ma sai mami ta yi jan ido. A haka aka yaye ta, ta buɗe ido da sanin Sharif matsayin yayanta kawai. Don kuwa duk wani gata da kulawarta tamkar ta koma hannunsa ne. Don hatta wanka da abubuwan da uwa za ta yi duk shi ke mata. A koda yaushe tana maƙale da shi kamar cingam. Hatta da Abi wani lokacin ƙiwa take masa sai Sharif. Lokacin da take cika shekara 6 a duniya, a lokacin Sharif ya kammala secondary school ɗinsa. Abi ya masa shirin wucewa jami'a a ƙasar Indonesia. Ya shiga damuwar rabuwa da 'yar ƙanwarsa don kuwa kuka sosai ya dinga yi duk da lokacin yana da shekaru 18 a duniya, don ya zama ɗan saurayi abinsa. Haka dai babu yanda ya iya ya tattara ya tafi ba don ya so ba. Ya sha matuƙar wahalar kewar Anam a ƙasar Indonesia, don da ƙyar ma ya haƙura ya mai da hankali ga karatunsa ko don faranta ran mami da Abi ɗinsa. Fara karatun Sharif a ƙasar Indonesia ya ƙara ba ma Gwaggo da Momi ƙwarin gwiwar ci gaba da shiga da fita domin ganin hankalinsa ya dawo gare su, su kuma su nisanta shi da su Mami. Zuwa lokacin gidan nasu ya ƙara haɓaka da 'ya'ya. Allah ko ya amsa musu don kuwa dai a hankali rayuwar Sharif da hankalinsa suka fara dawowa Najeriya. Ko hutu ya samu da ya je Malaysia da ke kusa da shi gara ya wuto Najeriya. Ta kai yakan ma jima bai je inda su Abi suke ba, sai dai abinka ga ikon Ubangiji har lokacin soyayyar bayan Allah nan na nan a ransa babu abin da ya canza. Kawai dai baya son zuwa inda suke ne ba tare da ya san dalili ba. Sai kuma Anam da sam a yanzu baya ma ko son su tuna ta don babu dalili ma ya tsani yarinyar. Ko Malaysia ya je babu abin da ya dame sa da ita. Wani lokacin ma kafin ya taho sai ya buge ta. Ita ko dama ta ma manta da shi tuni. Rashin sakewar da yake da ita yasa ba sa shan inuwa ɗaya. Ko inda yake ba ta kusanta balle ta nuna ta ma san shi. Idan kuma tsautsayi ya haɗa su ko harara ta yi sai ta rama saboda tsiwarta. A haka rayuwa ta ci gaba da shuɗawa, Sharif ya kammala karatunsa ya zama cikakken architect Al-Mustapha Muhammad Sharif. Maimakon ya nufi Malaysia ko don nuna godiyarsa ga Allah ga waɗanda suke tsaye kan ɗawainiyar karatun nasa, sai kawai ya nufo Najeriya. Hakan ya matuƙar ɓata ran su dadinsa, yayin da Gwaggo da mahaifiyarsa Momi suka ba shi goyon baya da kariya. Sosai ran daɗi ya ɓaci har suka samu saɓani tsakaninsa da Momi, irin wanda ba su taɓa samu ba. Ya kuma fito fili ya nuna ma Gwaggo kuskurenta. Ai kuwa sai ta zauna ta dinga kuka wai su daɗi sun nuna mata ba ita ce ta haife su ba. Share ta kawai suka yi har ta haɗa kayanta ta bar gida. Ganin abin zai yi tsamari Mom ta sanar ma Mami.
Ita ko ta sanar ma Abi. Da ƙarshe dai Abi ne ya zo Najeriya kwantar da tarzomar tare da nuna shi bai ɗauka abin da Sharif ɗin ya yi da wani ɓacin rai ba. Abin burgewa ma sai ya zaman bashi shawarar mai zai hana ya buɗe kamfani kawai, ba sai ya zauna neman aiki ba. Sosai Sharif ya ji kunya, ya dinga ba mu Abi haƙuri akan shi ma wani lokacin yana rasa gane kansa ne akan nisantar su. Murmushi kawai Abi ya dan ya jima da fahimtar komai akan farraka yaron akai da su. Bai kuma taɓa yunƙurin nuna ya sani ba, tunda ya san dai Momi akan abin da yake nata take hankoro, me zai sa ya damu, tunda shi ma Allah ya bashi tashi. Sharif bashi da kuɗin buɗe kamfani, amma sai Abi ya bashi shawarar su haɗa gwiwa kawai. So kashi na. A haɗin gwiwar ma Sharif bai da ko kwatar kuɗin da za ta gina kamfani ɗin, amma sai Abi bai damu ba, shi ya bada duk kuɗin da ake buƙata, aka kammala aikin cikin ƙanƙanin lokaci. Ya kuma gargaɗi Sharif akan baya son Goggo da Momi su sani, kawai su ci gaba da tafiya akan shi ne ya gina abinsa, sai dai sun zauna da lauyoyinsu an ajiye komai a rubuce tare da su Daddy matsayin shaida. Ginin wannan kamfani ya sa Momi fara hura hanci. A ganin ta karan ɗanta ya kai tsaiko shi ma, har habaici take masu mom da su mami ko kunya babu. Mami ce kawai ta san gaskiyar lamarin. Su mom kam da anti amarya su ma duk tasu ɗaukar Sharif ɗin ne ya gina da kuɗinsa. Gwaggo ma ta ɗau abin da zafi, don ita ta tunzura Momi akan su ƙara tashi tsaye su nisanta Sharif da su Abi, wai kar wata ran Abi ya tunanin haɗa Sharif ɗin da Anam aure, tunda sun ga ya kuɗance har ya ma fi su arziki. Wannan famfi kuwa ya yi tasiri ga Momi, don tuni suka fara bazama shige-shige, saboda ko a mafarki ma ba ta fatar haɗa zuri'arta da su Abi a duniya. Abubuwa da yawa sun faru bayan wannan, ciki har da karatun Anam da ko Najeriya ɗin ma sai jefi-jefi ake kawo ta. Dan idan har suka zo ta dinga kuka kenan zafi-zafi. Anam yarinya ce kyakkyawa, black beauty, tana tsananin kama da mahaifinta a komai, sai dai akwai kamannin mami tattare da ita ta wasu wajejen. Yarinya ce mai ƙiriniya da rashin ji, ga tsiwa, sam 'yar babu rage ce, don ko cikin yaran da suka girme ta ba ta bari a cuce ta balle sa'anninta. Tana da baki sosai. A ɓangaren karatu kuwa sam ba ta da wani ƙoƙari saboda kasancewar ta yarinya mai son wasa. Sai da su Abi suka miƙe kanta sosai sannan ta fara fahimtar karatu. Shekaru na ƙaruwa gare ta, rauni daga idanunta na sake bayyana, don ta kai idan abu na nesa da ita ba ta ganin sa. Haka ma da daddare idan waje babu haske mai ƙarfi ba ta ganin abu har sai da lalube. Lokacin da su Abi suka fahimci wannan matsala hankalinsu ya tashi, sai dai babu ɓata lokaci suka dangana ga likita. Ya tabbatar musu idanun nata suna da raunin gani, amma zai ɗaura ta akan magani da gilashi da zai taimaka mata. Wannan shine dalilin kasancewar eyeglasses a idon Anam ko da yaushe. Abin mamaki kuma sam ba sa shan inuwa guda da ya Sharif. Hasali ma haɗuwarsa ta yi matuƙar wahala. Idan ya fusge ya je Malaysia ma ba ta barin su haɗu sam. Haka ma idan ta zo Najeriya bai fi su haɗu sau biyu uku ba shikenan. A kuma duk haɗuwar tasu sai ya mata muguntar take jin ƙarin tsanarsa a ranta, kamar yadda shi ma haka kawai bai son yarinyar saboda tsiwarta da rashin kunya. Ido fiki-fiki in ji sa. Idan ma tana waje dinga ɗaure-ɗauren fuska kenan kamar an aiko masa da mutuwa. Ko gaishe sa tai sai ya ga dama yake amsawa. Shi yasa mata ma daina gaida shi. Take kuma nuna bata ma san ƙurar da ta kwaso sa a duniya ba. Tuni kamfani ya fara aiki cikin lumana da nuna ƙwazon shugaba kwata-kwatansa, wato Architect Almustapha Muhammad Sharif, da mafi yawan mutane suka fi sani da MM Sharif a taƙaice. Kamfani ne da aka haɗa masa ƙwazo kuma ƙuraye, don ya Sharif bai yarda ya ɗauka ma'aikatan banza ba, sannan ma sam baya wasa da aikinsa, bai ba ma ma'aikatansa damar yin wasan ba kuma. Jajircewar tasa ta matuƙar burge Abin, ya kuma ƙara tsayawa tsayin daka ta bayan fage yana ba ma Sharif ɗin gudunmuwa, da yana matuƙar ƙaunar yaron har cikin ransa, tamkar Anam ɗinsa ya ɗaya tilo. To a yanzu dai ga Anam ta dawo Najeriya da shirin zaman shekara guda domin yin service ɗinta da su mami suka takura mata. Ga kuma ɓeranta da tuni ya yi nauyi a Najeriya ko don hidimar kamfanin da mahaifinta ke da kamasho mai ƙarfi a cikinsa da shares ba tare da Momi da Gwaggo da ke hura hanci sun sani ba. Tuni sun tattare kansu a sashen Anti Amarya idan ka cire 'yan manya-manyan yaran gidan, samari da basu gama dawowa daga wajen aiki ba, da kuma masu shiga school lectures ɗin yamma. Zagaye suke da Anam suna kwasar dariyar Hausarta da bata nuna da kyau ba. Dan cike take gwamutse da yaren Mali da Turanci. Wai a hakan ma Abi na matuƙar ƙoƙarin mata Hausar ne shi da Anti Mimi, dan Mami ma ba wani iyawa ce sosai ba, har gara ma Anam ɗin. Tun da dama a can ita ma ta tashi.
Ko Najeriya ta zo ta fi yin Turanci da jama'ar gidan. Aisha da ke na niƙe da Anam ɗin da suke sa'annin juna, dan dama idan ta zo ba ta da ƙawar da ta wuce ta a Najeriya. Cike da kulawa take tambayar ta dalilin matsar cikin da take faman yi ne. A tsine Anam ta sanar mata tana jin yunwa ne, dan ta kasa cin duk abincin da aka shirya musu a gidan. Dama can idan sun zo mami ce ke musu girki, shi yasa Anam bata da matsala. Tunda abin da ta saba ci ne, a yanzu ko babu mami dole sai abincin Najeriya da har yanzu ta kasa iya ci. 'Yan abubuwan da take iya cin ƙalilan ne kuma babu su. Idanu Aisha ta ɗan waro, cikin harshen Turanci take ce mata, me yasa za ta zauna da yunwa bayan abinci da aka yi domin su, tunda sun iske tarin kwanuka a sashen Daddy lokacin da suka je gaida Abi. Suna da tabbacin kuma an shirya su ne don zuwan su Anam ɗin. Fuska a marairaice ta sanar ma Aisha ita bata iya cin duk abincin ba ai. Ba Aisha kaɗai ba, duk yaran sai da suka dara. Don sosai ragwantakar Anam ke ba su dariya. Ko dan tana ganin ta da ƙaramin jiki 'yar fucika da ita ya sanya a kullum ba ta sanin ta girma. Sosai Aisha ta fita girman jiki, sai ma ta saɓe ta ta goya, don ita ta kwaso tsayi da garin jikin momi ne mahaifiyarsu. Sake ɓata fuska Anam tai kamar za ta yi kuka. Sai faman matse ciki take da cizon lips, don da gaske yunwar take ji. Shi kansa Abi yana can ne, amma hankalinsa na kanta, don ya san ba za ta iya cin kowane abinci ba da ya gani an tara masa. I'm so sorry, sweetheart, kar ki kuka. Faɗi abin da kike so sai a samo maki. Ko a kira yaya ya sayo miki, tunda shi ya san inda yake samo abincin naku, don shi ma dai ya jima yana wahala kafin ya saba da abincin Najeriya. Ko yanzu ma ba komai yake iya ci ba. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku.